'Yan sanda, musamman ƙarƙashin jagorancin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda a CP Rabi'u Muhammad PSC MNI, ta yi ƙoƙari sosai domin ta tabbatar da cewa ta ceci wannan mata tun daga lokacin da abin ya faru. Misali, tun daga lokacin da ita wannan aka fara zarginta da cewa gashi gashi ga abin da ya faru, kuma har lokacin da mutane suka tashi suka je har gidan da aka ɓoye ta nan, gidan mai anguwa, suka je za su ƙona gidan, aka samu labarin wannan, 'yan sanda suka yi gaggawa suka je suka ɗauki wannan baiwa Allah suka gudu da ita zuwa police station. To amma ina da tabbacin cewa jama'a za su ga sun ga irin yanayin yadda mutanen da suka fito in thousands, kamar za a je wani yaƙi, ko yaƙi za a je ba a zuwa irin wannan haka, maza da mata da ƙanana da manyan mutane aka tunkari wannan division, ana jihon su, ana wane ne. Duk effort ɗin da za a yi, musamman hatta shi malamin da inda ta je wajen wannan taro ya fito yana faɗin cewa gashi gashi ga yadda take, gashi gashi ba haka bane, a bari a bincika, a bari a bincika, amma mutanen nan suka ki, suka tunkari police station ɗin nan, wanda in ba dan Allah dan da ya kiyaye ba ma, da da yawa wasu mutane sun ji raunuka ko ma a ce wasu sun rasa rayukansu. To amma wannan ya sanya ita rundunar 'yan sanda babu yadda za ta yi illa ta tabbatar da cewa ta kare wannan mata. To kuma sai Allah, in abu ka ce ga kaddara, to babu yadda za a yi. Waɗannan mutane suka fi ƙarfin 'yan sandan da ke wurin, sakamakon duk sun rufe hanyoyin da duk inda mutane za su shiga, musamman inda 'yan sandan mu za su ce sun je sun kawo ɗauki ga wannan mata ko kuma su ƙara ma jami'an mu wannan, wanda hatta rundunar soja ta zo wannan wurare. Amma haka zalika mutane ba su tsaya ba, sai da suka tabbatar da cewa sun sa ƙarfi sun ƙwace ta, wanda har ya sanadiyar rasa rayuwarta.
Amma akwai zarge-zarge da al'umma ke yi cewa kamar rundunar ba ta yi ƙoƙari wajen ceto.
Eh, misali kana ji, mutane za su ce haka, amma ni ina ganin, ni a ɓangare na ina ganin cewa a kunya ce suka ji, wallahi kunya ce suka ji, saboda mata ce wadda sun santa, mijinta na nan, malaminta na nan, ‘ya'yanta suna nan, a tare da ita suke zama, ba su taɓa samunta da wani abin gaba. Ba yaran na aka kama su da ita ba, ba wane ne aka kama su da ita ba. Suka shiga kowa, in yanzu ka tashi ka je police station ɗin, har yanzu duwatsun da ke wuraren suna gani, wanda an jijjima 'yan sanda da sojoji rauni sosai a wurin.
To tun faruwa lamarin, wani mataki kuka ɗauka?
Eh, matakin da muka ɗauka, mun ɗauki kyakkyawan mataki a dan yanzu haka maganar da nake maka mun kama sama da mutum 100, kuma suna a hannunmu, kuma da yadda Allah za mu yi bincike sosai, kuma duk wanda muka samu da hannu, wallahi tallahi ba za mu bar shi ba. Za mu tabbatar da cewa mun gurfanar da shi a gaban kotu. Za mu yi bincike na kwakwaf, don ba ma rufe window na bincike. Za mu yi bincike tun farko daga har zuwa ƙarshen mutuwarta. Wallahi ina tabbatar maka duk wanda aka samu da laifi, wallahi ba za mu bar shi ba, za mu tabbatar.